Salamu alaikum.
Da hadisai.
Oh, Brother Romain. Brother Romain na, Brother Romain ne. Na'am.
Gaida kai, ina gaida
Na'am. Inda ka sani ma da ka kira kan line ma da na duke ka ta wurin ma. Na'am.
Ok, magana da nake da shi nake so Shehu taimake ni mu warware wanga magana shine batun Wahabiyawa da suka ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cikin wutan jahannama. To, sai aka karanto muna wani hadisi da wani ya zo ya tambaye Annabi mu cewa kamar na babana.
Gaskiya.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kaman babanka na cikin wuta. To wai ce Annabi mu ya ce shi ma baban shi na wuta. To wannan wani abu da haka nan. To shi question da nake so tambaya, in dai an zo an tambayi Annabi ina babana, wato me shi ya san kamar Annabi mu ya san gaibi kenan? Saboda duk mutumin da zai gane kamar wani na cikin wutan jahannama, then it means me shi ya san gaibu. To ga wasu Wahabiyawa kuma sun ce muna kamar Annabi mu sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. To mutumin da bai san gaibu ba, shi aka zo ana tambayar shi batun gaibu, shi ba da ansa. To ni fahimta na, ashe inda akwai waɗanda su ya kamata su wannan hadisi na da su Wahabiyawan ne. Saboda ku kun ce Annabi bai san gaibu ba. Shi yasa in an zo an tambaye shi question da ke border on gaibu, then answer nan da shi ku ce a mu ba mu yarda da wanga ba saboda Annabi mu sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Ina so malam ya explain mini wanga saboda ni tunani na kenan. Tunanin da ni ma kenan, I don't know in dai tunani na nan daidai da ko ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Domin sun ce Annabi bai san gaibu ba. Shi yasa tun da bai san gaibu ba, dan su Wahabiyawan ya kamata su fara karyata wannan hadisi. Sa'an nan wanga roko nake ma Shehu, akwai wani soja daga America ya neman ka tanka shi. Shehu, wallahi wannan soja na mu boy mu ne, mu namu ne, ka bar muna shi don Allah. Kar ka tanka shi, bari da mu mun ba shi martani insha Allah. Salamu alaikum.
Wallahi, wallahi, to alhamdulillah, na farko ma wallahi ni ban taba ganin sa ba ma, ban ma taba jin labarin sa ba ma sai yanzu da kai magana.
Na'am.
Wallahi ban san shi wanda yake faɗa ba, ji soja ko waye, wallahi ban taba ganin sa ba, ban taba jin sa ba ma sai yanzu da ya mentioning din sa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, maganan hadisin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya na ji daɗin istinbadin da yayi. Domin abin akwai kama hankali. Ku Wahabiya a wajen ku kun ce Annabi bai san gaibu ba, kuma kun ce kun yadda da hadisin an tambayi manzo Allah ina babansa, ya ce yana wani waje ba aljanna ba. To manzo Allah ya san gaibu kenan. Tunda dai aljanna ai ba gidan duniya take ba ko?
Haka nan.
Ya ta hanyar wahayi ya sani, ta hanyar kaza ne, oho dai ya dai sani. Tunda kai baka sani ta hanyar wahayin ba, shi da kai da shi ba ɗaya ba ne, shi ya san gaibu kenan. Wannan abin da ya faɗa, wannan maganar tasa ta burge ni ƙwarai da gaske kuma ta yi kyau, Allah ya saka masa da alheri. Kuma hadisin ma da ake faɗa hadisi ne da ya ci karo da Alƙur'ani, to ya ci karo da Alƙur'ani. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dacar da mu, a ɗauki wani.
Amin. To. Salamu alaikum. Salamu alaikum, wa ke kan waya?
Kai baka sani ta hanyar wahayi ba, shi da kai da shi ba ɗaya ba ne, shi ya san gaibu.
Hello? Da wa ke magana? Muna sauraron ka. Kana da tambaya? Na bismillah, bismillah, malam na sauraron ka. Na'am.
Sai ya ɗan ɗaga murya.
Daga muryanka, ba mu jin ka.
Ni ma ba na jin.
To, malam, bari dai mu duba, mu ɗauki wannan.
Hello?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, bismillah, muna sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Salam wa rahmatullah.
Sunana Musa daga Najeriya.
Najeriya, bismillah.
Tambaya ta ga Abul Fatai.
Na'am.
Dangane da falalar Salatul Fati da aka ce ta karanta ta so mara ɗaya ya kai ladan karanta Qur'ani sau 6,000. Muna buƙatar ƙarin bayani akan wannan da Allah.
Ina min malam yayi bayani akai, ina min ko ba ka ji ba ne. Malam wai da yana neman bayani dubu, ina min ka tuyi bayani akai.
Yayi, sai ya koma bayan karatun insha Allah bayan.
Bari mu doki wanda ban. Salamu alaikum, ake magana?
Wa alaikum assalam, yanzu kuna ji?
Eh, muna jin ka, daga muryanka.
Yawwa, ina daga murya, kuna ji yanzu?
Muna jin ka sosai, na'am.
Yawwa, da Allah tambaya zuwa ga Abul Fatai.
Na'am.
Shi wannan Salatul Fati da yake ta magana a kan shi. Yana ji na?
Yana jin ka.
Shin tsakanin shi da Allah, a bisa bayani da Shehu Tijjani ya yi a cikin Jawahir Ma'ani akan Salatul Fati ko na waye, da har ya zuwa yana fifita shi akan wanda Annabi sallama ya yi. Tambaya nan gurin, ya fito ya yi ma mutane bayani tsakanin shi da Allah a bayanin da ake Jawahirul Ma'ani, wannan Muhammadu da ta fito a cikin Salatul Fati da kuma Sayyidina da ta fito a cikin Salatul Fati, tsakanin shi da Allah Annabi Muhammadu ake nufi? Ko dai yana son ya wautar da mutum hankulan jahilai wanda ba sa karatu ne? Sannan galik nan na
To ba da ma, to bari mu ansa.
Ya baka ansa.
To bari mu ansa, amma zan maka gyara ɗaya kafin mu ansa.
ansa mai
Zan maka gyara ɗaya da Allah.
Eh, ansa na duki wanda ba na ansa.
Yawa, kana ji na? Zan maka gyara. Yawa, bari masa gyara ɗaya, na masa gyara ɗaya shikenan zai sauka, sai in ɗauki wani gyaran da zan maka shi.
na doki Wani ma shi sa.
Salatin da ta fito daga baki, salatin da ta fito daga bakinka, salatin da ta fito daga bakinka, Salatul Ibrahimiyya da ta fito daga bakinka, to Salatul Fati da na yi ta fi Salatul Ibrahimiyya da ta fito daga bakinka. Ko yana ji na?
Ina jin, na'am.
Shi din ya sauka ne ko yana nan?
Ya sauka.
Yawwa, to idan sun zo sun ce salatin da ta fito daga bakin Annabi, yadda ta fito daga bakin Annabi, amma yanzu idan ka karanta Salatul Ibrahimiyya a bakinka na ji ko a bakin Annabi? Eh, Alhaji Afirka, a bakinka na ji ko a bakin Annabi?
Baki na ka ji.
Aha, to kaga tunda wanda ta fito daga bakinka kai, to Salatul Fati na tafi naka Salatul Ibrahimiyya, a gane wannan da kyau. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban rayu da shi ba, ballantana in ji maganansa. Ina son Allah ya azurta ni in ji kalman Annabi, ba kalmar da ta kai shi. Amma kai in ka karanta Salatul Ibrahimiyya, ni na karanta Salatul Fati, to Salatul Fati na da ta fito daga baki na tafi Salatul Fati da ta fito daga bakin, tafi Salatul Ibrahimiyya da ta fito daga bakinka, ba bakin Annabi ba. Sannan batun cewan wai Muhammadu Binci da yayi wata magana, wata tambaya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wai menene Larabawa suke da wannan karin maganan nan kuwa? Wai abin da yake sa mutum dariya, wai a gaya wa mutane waye Muhammadu Bakari da yake cikin salat, Muhammadu da yake cikin Salatul Fati. Ai Muhammadu wanda yake na hakika guda ɗaya ne, shine Annabi Muhammadu. Sauran mutane dukkan su, sauran Muhammadai dukkan su majazi ne. Ba Muhammadu Bakari ba ne na cikin Salatul Fati, Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Mun gaya masa.
An da kore ke. Salamu alaikum.
Za ku dinga kawo abu ma ku daina kawo abin dariya da Allah.
Salamu alaikum, wanda ke kan line, muna sauraron ka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Barka. Suna na Shammar Ibrahim Tijjani, ina kira daga nan Kano, Najeriya.
Daga muryar
Ba na ɗan jin su ne a Afirka, yawa ya ɗan daga murya.
Daga murya.
Sunana
Da bismillah. Kana jin mu?
Ana jina?
Eh, muna jin ka, bismillah.
Yawa, eh.
Eh, in wa dan uwa sai dai mana aure fatan barka da ƙoƙari ko barka da wannan lokaci.
Kamar sai di Shammar ya ce?
Muna fatan Allah ya riko da
Gaisuwa ne yake yi, shi ya zo da
Saidi Shammar ne?
Ina miƙa gaisuwa ne kawai, ina ƙara kuma jinjina, Allah ya riko da hannu ya ci gaba da.
Mun gode, mun gode, Allah ya dafa Saidi, mun gode ƙwarai.
Amin, amin. To, salamu alaikum.
Ya salam.
Wa ke magana?
Ya Alhaji Afirka.
Na'am. Muna jin ka, wa ke magana? Ina babu.
Amma Alhaji Afirka, kamar sifikan wajen kan nan sai an ɗan ƙara wallahi.
Ina zuwa, bari in sake shi lamban. Ku yi hankuri, bari in duba ko na iya sake shi phone. Ya ke ce mai, so ku kira ni kan wani namba daban kenan, 614 598 714. To, ku iya ku mini waya kan namban ga, namba America ne. Sai ba ku same ni kan gudan ba, an iya same mu kan wa. Sana sa 59. To bari mu doki ne wanda ke kai mu duba ko mun ji shi. To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Calls ya yi yawa, shi sa ba mu jin shi da kyau. Malam, yi hankuri, bari mu doku mai shi ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana? Na'am.
Ban gama magana ba an katse ni.
Okay, bismillah. Yanzu muna ji da kyau.
Kana magana ba magana ba dai, kana tambaya, me tambaya?
Ina magana akan bayani da nake magana akan Muhammadu da ke cikin Salatul Fati. Kuna ji?
Muna ji.
Aka ce maka ba Muhammadu Bakari ba ne, Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam.
Bayanin da Shehu Tijjani ya yi game da Muhammadu da ke cikin
Malam, yana min kai bayanin sa ko?
Kuma Sayyidina.
Eh, na yi bayanin sa ai.
Bari mu doki domin ka ci bayani wannan. Salamu alaikum, wa ke kan wayan talo? Wa ke kan waya? Na'am, wa ke magana?
Hello?
Na'am.
Kana magana da Umar Hussein.
Daga ina kake muna waya?
Hello? Kana magana da Umar Hussein daga nan Edo State.
Da bismillah.
Hello?
Bismillah, muna
Ana jin ka, bismillah.
Na'am. Hada shehi yana ji na.
Eh, yana jin ka sosai.
Muna jin ka, bismillah.
Hello? Da Allah tambaya nake da ita, tambaya ɗaya.
Bismillah, yi tambaya.
Bismillah, yi tambaya.
Na'am. Game da issue-n Salatul Fati da shi Abul Fatai ya yi cewa ta fi Salatul Ibrahimiyya.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka, yi magana.
Na'am, muna jin ka.
To, na farko ina son ɗan kore wasu, ina son ɗan mai wasu bayani guda biyu ko uku da na ji da wayanda malaman shi ne, wanda abokan shi ne yan ɗariƙa, ko in ce duk tare suke wannan aƙida na ɗariƙa. Na farko.
Yanzu yi haƙuri, ba bayanin wani zaka mun ba, kana da tambaya.
Bayanin shi muke nema, ba bayanin wani ba. Malam, bari mu doki wani saboda
Yi haƙuri, ni bayanin da zan gaya maka ba bayanin wani zaka mun ba. Bayanin da na yi, Alhaji Afirka, kar idan ya zo duk wanda yake da bayani ba bayani zai yi ba. Bayanin da wani ya yi, ni ba bakin wani ba ne, abin da ka ji shi daga bakina shine nawa. Kana da tambaya a abin da na faɗa? Kana da jayayya a abin da na faɗa? Bayanin wani da ya yi bincikensa ne, abin da bincikensa ya kai.
Na soke shi.
Malam, duk wanda ya zo da Allah ba bayani ba, Alhaji Afirka, duk wanda ya zo ba bayani ba, ya yi tambaya dan Allah.
Na doki wani daban. Wa ke magana?
Yawwa, ina da tambaya. Shi Malam Abul Fatai abin da ya faɗa ɗazu, ya ce shi Salatul Fati idan kai ɗaya, Allah zai ma 10. A Qur'ani ma ya ce idan kai ya
Alƙur'ani ya ce me? Alƙur'ani ya ce me?
Qur'ani ya ce me?
Hello?
Ina min network wurin shi nan ne. Salamu alaikum, wa ke magana?
Wai ya ce Qur'ani ya ce me ya ce wai?
Alhaji Africa.
Na'am.
Ya, wani tambaya nake so yi.
Bismillah.
Ya, wani tambaya nake so yi game da salatul Ibrahimiyya.
Na'am. Bismillah.
Ya, to salatul Ibrahimiyyan nan, na ga wasu different malamai suna karanta different salatul Ibrahimiyya. To ina so sani wani ciki manzo Allah da kanshi yayi.
Na'am. To, malam ya baka ansa. Malam, wai na so ya sani salatul Ibrahim nan ana nan daban-daban ne. Shi yasa yana so ya san wani ciki Annabi da kansa yayi.
To wannan tambayar nasa, before ka ɗauki wani, barin ba da ansa dan Alhaji Afirka.
Ta, bismillah.
Yana ɗaya daga cikin abin da wannan tambayar nasa ta yi wanda kullum mu muke tambaya shi ne. A nan misali, kullum ina ba da misali da waɗannan reference ɗin guda bakwai. Guda wannan salatan da Albani ya kawo na salatul Ibrahimiyya guda bakwai. A ciki in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi duka ne, tunda duka kalmominsa ne, me yasa aka ce wasu sun fi wasu? Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su duka ne, me yasa aka ce wasu sun fi wasu? Tun daga abin da Albani ya faɗa a nan, ya ce alfa'idatur rabi'a, fa'ida ta huɗu, wa'alam, ka sani, annan nau al-awwal min siyagi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, nau'i na farko daga sigogin salati wa Annabi, wa kazan nau'ur rabi'a, haka nau'i na huɗu, huwa ma allamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabahu lamma sa'aluhu, shine salatin da manzon Allah ya koya wa sahabbansa lokacin da suka tambaye shi an kaifiyati salati, game da yaya ake masa salati.
Na'am.
Wa qad istudilla bidhalika, dan haka wasu malamai suka kafa hujja da haka cewa tunda sahabbai sun tambayi Annabi ne, Annabi ya gaya musu, suka ce ala annaha afdalul kaifiyati fi salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, su ne kaifiyar da su ne salatan da suka fi kowane salati lokacin da za a yi wa Annabi salati, li'annahu la yaktaru lahu wa kadha li nafsihi illa al-ashara, saboda manzo Allah ba zai zaba wa kansa ba, ba zai zaba wa al'ummansa ba, sai abin da yake mafi girma, mafi daraja. To kaga a nan a cikin bakwai ɗin da suka kawo sun ce ƙwaya biyu su ne suka fi kowanne. To tambayan mu, biyun nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ce biyun nan sun fi kowanne? Manzon Allah ne ya faɗa? Shi ya faɗa ya ce biyun nan sun fi kowanne? In ba manzon Allah ba ne ya faɗa, me yasa Albani ya ce an fifita sauran biyun akan sauran? Ashe su ma sun fifita wani salati akan salatin Annabi. Ni na ce salatul fati salatin Annabi ne, na ce ta fi mun salatin, kace mun ta fi mun salatai, kace mun na ban yi daidai ba, dan me zan fifita tare da cewa salatin Annabi ne? To ga shi ma ya fifita wasu salatan akan wasu salatai, kuma yana ɗaya daga cikin kaifiyoyin da ya kawo, ya ce duk Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga wannan maganan sa, menene hikiman in dai manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yi su duka a fifita wani akan wani? Menene hikiman?
Na'am.
To kaga wannan yana ba da amsa. Sannan wannan yana gwada maka cewa idan ka zo ka ce min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duka salatan nan duka ya gaya musu, shin ya rawaito lafazan yanda Annabi ya faɗa tare da sassaɓawansu da caccanzawansu haka Annabi ya faɗa, ko kuma ma'anan abin ne sahabbai suka ɗauko daga Annabi? Ma'ana sahabbai suka ɗauko, ko da lafazan da ma'anan haka suka ɗauko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Anan ne mutum ya za ga za a kama shi. Da haka Allah ya datar da mu, Allah ya saka mai da alkhairi da wannan tambayan, amma dai kaifiyoyin sun caccanza.
Na'am.
Yawwa.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Rika, bari mu doko ka. Na'am. Kana, okay, yanzu kana jin mu ai. Salamu alaikum.
Ina jin ka.
Bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna magana da Shafi'u Haruna daga nan ƙasar Libya.
Na'am, bismillah.
Ina da tambaya ne akan Abul Fatahi.
Na'am, bismillah, muna ji.
Tambaya ta shine kamar Abul Fatahi ne, bayanin da shike akan salatul fati da karanta ta ya yi daidai da
Alhaji Afirka, in ka ji tambayan son sai ka maimaita min dan bana ji sosai wallahi.
Na'am. Yi magana. Yi magana.
Na'am, tambayar da ke gare ni kamar da yake ta Qur'ani, karanta salatul fati ya yi daidai da saukar Qur'ani sai 600,000.
Ina jin ka. To, wai yana so bayani da kai kan batun kamar Salatul Fati ya fi karanta Kur'ani. Ina min ka tun bayanin shi mako kamar ya fi Kur'ani 600,000 da ka faɗi nan.
Ba ya fi ba dai, ya fi ladan.
Ya fi ladan. Ya fi ladan. Haka nan.
Yawwa.
Ladan ke neman bayani min ka tun bayani.
Ladan karanta Salatul Fati ya fi ladan karanta Alkur'ani so 600,000, ba ya fi Alkur'ani ba. Kaga abu biyu ne.
Eh, muna ji, malam.
Ya Allah, ya Allah. Ma'ana akwai Alkur'ani, akwai ladan karanta Alkur'ani, akwai Salatul Fatihi, akwai ladan karanta Salatul Fatihi. To Alkur'ani, shi Alkur'ani ba ladansa ba, gaba yake da dukkan salatai da dukkan azakarai, bima fihim Salatul Fatihi, har da Salatul Fatihi, Qur'ani gaba yake da su.
Na'am, na'am.
Amma shin ladan karanta Alkur'ani?
Ladan, na'am.
Yanzu muka faɗi adadin ladan da za a samu. In ka sauke Alkur'ani kana da lada 3,236,710. Ladan da zaka samu kenan idan ka sauke Alkur'ani daga Fatiha zuwa Nasi. To shine muka ce tunda yanzu shi Alkur'ani mun san ladan da za a samu, mun san ladan da za a samu. To salatin Annabi da Allah, in kai Salatul Fati ɗaya Allah zai maka 10. To a cikin 10 mun yafa tara, gaya mana ladan salatin Allah guda ɗaya, iya adadin ladan salatin Allah guda ɗaya ka gaya mana.
Na'am. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, wa ke magana?
Haji Afirka, barka dare.
Barka ka dai.
Sunana Salisu daga Katsina.
Da bismillah, Salisu daga Katsina, bismillah.
Na'am, Allah ina tambaya guda biyu da nake so in ma Sayyidi.
Da bismillah.
To, bismillah Malam Salisu.
Yau, an tambaya ta farko.
Na'am. Muna jin ka.
Wayan shi yayi halinsa.
A'a.
Wanda ya fi wanda Ibrahim da na yi. Allah tambaya ta.
Na'am, na'am, ban ji me ya ce ba. Ban
Ba mu ji wurin ba, wayanka ya gudu, ba mu ji ba. Kai ka kara maimaita mana. Ya bismillah.
Cewa ne cewa Salatul Fatin da yayi. Kana ji na?
Eh.
Cewa ne na ji yana cewa Salatul Fatin da yayi ya fi Salatul Ibrahim da na yi da baki na. Haka ne ba?
Haka nan.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Muna jin ka.
Abin tambaya nan shine, yanzu misali idan na karatun Qur'ani kenan ba kalaman Allah ba ne nake karantawa, kalamai na ne, tunda ai ni ne ke furtawa, ba Allah ba ne.
Haka nan. Eh, haka nan ne. Malam, ka ji maganar shi?
Muna jin ka.
Wayan shi ya
Amma ban ji me yake so ya ce ba. Ban ji me sai yake ce ba.
Kana
Yace idan mun yi karatun Alqur'ani ai mu ne muke furtawa, ba Allah ba ne, haka ne?
Haka nan ne. Eh, tambayar da yake yi.
To me yake so ya to ai ban gane tambayar.
Eh, nufin shi ne ba da ka ce kamar in mutum ya yi Salatul Fati da bakinsa ko Salatul Ibrahim da bakinsa, ladan Salatul Fatin da aka yi da bakin ya ina da yawa, ya fi Salatul Ibrahimiyya da aka yi da bakin. Shi yake so ya doki wannan ya sa kan batun Kur'ani kuma, kamar Kur'ani kuma ya da bakinsa ya karanta Kur'ani, ba wurin Allah ba ne, da bakinsa ya karanta. Shi yake so da a yi mai karin bayani wurin nan.
Eh mana, da bakinsa ya karanta, kuma da bakinsa ya karanta Salatul Fatih. To shine meye ne tambayar da yake so? Ban gane hikiman tambayar ba.
Eh, shi ma ina kana ban gane tambayan shi da za shi da tambayan ba, sai wayan shi ya halinsa. Salamu alaikum.
Da Allah ya ƙara bugowa, ya ƙara bugowa.
Na wake magana?
Na'am, kuna magana da Umar Hussaini.
Na'am.
Yawwa, kaga wannan ana jin sa.
Na bismillah, Umar Hussein.
Na'am, shi yana jina?
Eh, muna jin ka sosai.
Na'am, muna jin ka, Malam Umar.
Ni tambaya ne gare ni ɗaya. Yana jina sosai?
Eh, muna jin ka.
Na'am, wannan matsala da shehi ya ɗauko game da cewa Salatul Fati ya yi Salatul Ibrahimiyya, ina da abubuwa guda biyu zan ce ko uku.
Tambaya ko abubuwa?
Ana jina?
Na'am.
Na'am, muna jin ka.
Na farko, Malamai guda uku waɗanda aƙidan su ɗaya ne, kamar Sharif Sani Jambulo, Imam Junaidu da Makari da sauransu, duk sun fito, duk ga bidiyon su nan na bayyana a cikin social media, wanda suke nuna cewa ba su yadda da wannan aƙida ba. Idan kuma sun dawo daga ba sun ce sun yarda da wannan aƙida, to nan suna tufka da warwara kenan. Abu na biyu.
To yanzu ya haƙuri, ɗan tsaya, ɗan tsaya kafin ka yi gaba. Kar ka kashe shi, Alhaji Afirka, kar ka
Okay.
Tsaya, bari in ƙare. A bari in ƙare.
Ya haƙuri, kwantar da hankali.
Yi haƙuri, kwantar da hankalinka saboda kare manta. Sai ka, za mu sauke ka.
Bari in ƙare bayani na.
Eh, ba za mu sauke ka ba.
Ka yi haƙuri mana.
Ba za mu sauke ka ba, kar ka saya.
Ni na ce a barka ba, ni na ce a barka ai.
Matsalan shi kenan, idan kana son ka yi bayani sai ya zo ya tare ka. Matsalan shi kenan.
Yanzu kai ka kawo tambaya na ɗaya, ba za ka tsaya mu warware ta ba sai ka yi na gaba. Me ya matsalar ka a ciki?
Bari in na ƙare sai
ka bari, zan mance, bar ni sai na warware
ta. Bai so ya manta da tambayan ne. Bai so ya manta ne.
Bari in yi bayani.
In ba zai shiru ba ka sauke shi. In ba zai shiru ba ka sauke shi.
Abin da ya fito daga bakin shi, ka ce wani ya fi nashi, ai ba ka da wani.
Alhaji Afirka, zai tsaya ya saurare ni ko ba zai saurare ni ba?
Za mu ɗauki wani daban.
Zai tsaya ya saurare ni ko ba zai saurare ni ba?
Ba zai saurare ba, sa mun ɗauki wani daban. Na'am.
Kaga wannan akwai aiki na nau'i na son zuciya da kuma aiki na jahilci da rashin hankali. Misali, ka yi tambaya ɗaya, sai na ce to tsaya, idan mun warware na ɗaya sai ka ce to mun gama da tambaya na ɗaya, mu je tambaya na biyu. Haka ake magana, ba kawai ka ce a'a sai ka gama maganan ka ba, kuma ana cewa ka yi shiru za a barka, ba sauke ka za a yi ba, amma
Rika wayanka, muna zuwa.
Ba sauke ka za a yi ba, amma kana yin gardama. Ya ce ya ga wai wasu 'yan ɗariƙa sun fito, sun fito, 'yan ɗariƙan da sun fito, akwai wane da wane da wane, sun ce ba su tare da ni. Ni da na fito kawai shan magi ne na fito na faɗa, in jawo littattafai, in daƙaƙe bahasi. Ba haka ake gane karatu ba. Dan misali, ka kaddara 'yan ɗariƙa wani an samu wani ya saba min, haka ake kaddara bahasi? Ba haka ake kaddara bahasi ba. Shi da ya saba mun, wata hujja ya kawo na saba mun? Haka ake yi. Sai ka ce mun ya kawo hujjoji da littattafai da maganganun malamai kamar yadda ni na ɗauko na kawo. In ka ce mun ga littafi, ga bayanin da ya yi, ga malaman da ya kawo, ga hujjojin da ya kawo, sai in ce maka a masha Allah, ai lallai zan je in duba. Amma haka kawai ni in ɗebo littattafai na yi karatu, sai ka ce wai ga wane shi kuma ya kawo ya saba wa ra'ayina. Babu shakka mutum biyu da ka faɗa, mutum biyu da ka faɗa na san su, ina tare da su. Na farko Profesa Ibrahim Makari, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu shakka kaga shi na san shi, na san shi, malami ne, malaminmu ne kuma, amma ban ma ji muryarsa ma akan wannan kadiyar ta Salatul Fati ba. Tun da aka fara wannan kadiyar ban ji muryarsa ba. Sannan Malam Junaidu da ka faɗa, na ji muryarsa, na ji abin da ya faɗa, kuma abin da ya faɗa kai kanka ba goyon bayan ka yake yi ba. Malam Junaidu ba goyon bayan ka yake yi ba. Ya faɗa ya ce Salatul Fati ta wajen ma'anoninta sama take da dukkan salatai. Amma ya ce shi a wajensa Allah Tabaraka wa Ta'ala bai hanga masa ya hango wani abu da sauransu ba. To ka kwantar da hankalinka, ni ina da ka'ida guda ɗaya. Idan mutum ya zo zai yi min inkari, to ba inkarinsa nake kallo ba, me ya gabatar min. Ni ba haka kawai na fito na yi karatu na, na ja na riƙe hannu na dinga cewa Salatul Fati ai tana sama da Salatul Ibrahimiya, tana sa littafi na ɗauko na buɗe na yi karatu na karanta. Wanda zai min inkari shi ma ya ɗauko littafi ya buɗe ya karanta. In ya ɗauko littafi ya buɗe ya karanta, sai in waiwaye shi. Amma in bai faɗi haka ba, to kaga a ƙila akwai abin da Allah ya haska masa ne ni bai haska mun ba. Sannan kuma ni na san makircin Wahabiya. Ka san me yasa ya wannan tambayan? Ya yi tambayan ne yana son ya ji shin zan soki Profesa Makari ne ko zan soki Malam Junaidu ne. To ba wanda zan soka, ka kwantar da hankalinka. Ba wani, ka ji bakin nan nawa ya soki ɗan Tijjaniya? Ko kuma dama a tsakanin sahabbai ma ana samun sabanin fahimta ko? Wannan sahabin yana ganin kaza, wannan sahabin yana ganin kaza. To su Allah ya buɗa musu wani abin da kila ni Allah bai buɗa mun ba, ko ni Allah ya buɗa mun wani abin da Allah bai buɗa musu ba.
Bai buɗa musu ba, haka nan.
A tsakanin sahabbai ma ana samun sabanin fahimta. To yanzu in ɗauko littafi in maka karatu, in buɗe hadisan manzon Allah in karanta, in buɗe maganganun malamai in karanta, sai ka zo ka ce mun ai wasu 'yan ɗariƙa sun saba mun, sun ce to sai me in sun saba mun? Wannan haka ake gane ilimi? Wannan abin da ka faɗa ya hauka ne. Wannan abin da ka faɗa.
Bari mu ɗauki wanda kuma. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yana min me shi na jin kan Facebook. Ina in ku yi magana kan phone, ba kan Facebook.
Next time in za mu yi, ya kamata a samu network mai kyau.
Eh, abin ma suna ji na, amma suna son su ta jin kan Facebook, suna kuma jin kan phone ne.
Oh.
Haka, abin kenan. Ku yi ta jin mu kan phone, ba kan Facebook ba. Wa ke magana?
Salamu alaikum.
Haruna, bismillah. Haruna, bismillah, kaka ji kan Facebook, ka ji kan phone. Haruna, bismillah. Don Facebook
akwai ji kan phone, kada su daina sauraron waya.
Domin ya magana da sai je na duban Facebook.
Su daina sauraron Facebook, su ji kan phone.
Daina sauraron Facebook. Bismillah.
Tambaya ta ita ce, malam ya faɗi adadin iya ladan da za a samu aka sauke Alkur'ani ko?
Yayi me? Na yi me?
Wai ka yi magana ladan da za a samu ya ka sauke Alkur'ani. Barkala ba ka ji bayanin malam da kyau ba, ma ya baka bayani. Bismillah da tambayan ka ne.
Eh, amma me ya ce? Ban ji tambayansa ba.
Wai ka gwada ladan da za a samu ya ka sauke Kur'ani.
Eh, na faɗa mana, nace in ka sauke Alƙur'ani, gashi manzo Allah ne faɗa a hadisi, ya ce duk harafi ɗaya a Alƙur'ani yana da lada 10. Sai muka ce to ga harufa da suke cikin Alƙur'ani, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk harafi ɗaya yana da lada 10. Muka ce a cikin Alƙur'ani wasu malamai suka ce akwai harafi 323,671. Sai muka ce to tunda manzon Allah ya ce da harafi ɗaya lada 10 yake da shi, wannan 323,671 ɗin ka yi times 10. In ka yi times 10 zai baka ladan da zaka samu in ka sauke Alƙur'ani.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke magana? Na'am.
Wa alaikum salam, Alhaji Afirka.
Na'am.
Ina tare da ku insha Allah.
Eh, bismillah, muna jin ka, ka ji kan phone, kaka ji kan Facebook. Bismillah.
To, masha Allah, Saidi Abul Fatai Sani Tijjani, ina gaisuwa daga ƙasar Kamaru, wato suna Abubakar Tijjani.
Ahlan bikum. Masha Allah, masha Allah.
Ya, bismillah da tambaya.
Tambaya ne Maulana. Ina da tambaya ne Maulana. Na'am.
Bismillah, yi tambaya, muna jin ka.
Alo.
Eh, kaga suna jin kan Facebook, kaka ji kan Facebook.
Tambaya ne Maulana, ina so a yi min bayani.
Na'am.
Na'am.
Yi magana, yi tambayan ka.
Ci gaba da bayani kawai, yi, muna jin ka, ci gaba da bayani.
Bayani ina so, tambaya ta shine Maulana, ina so in yi bayani wato fassarar Salatul Fati. Ina so in ji bayanin nan sosai akan fassara ta kawai, abin da nake buƙata kenan.
Wallahi mun fassara, amma mun fassara ta ɗazu ko Alhaji Afirka?
Haka nan ne.
Muna burin insha Allah bayan an gama program ɗin nan za ka koma.
Kai ka je, so mu samu.
Insha Allah za ka ji mun fassara ta sosai.
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wa ke magana?
Salisu ne daga Katsina da.
Na, bismillah Salisu. Salisu, bismillah.
Yau, na'am. Ina tambaya ne ga Sayyidi.
Na, bismillah, yi tambaya, ina saurara.
Kana jina? Okay, yau, na'am. Magana da na yi ɗazu nake.
Yi tambaya.
Ya fassara Ibrahim da ya fito daga baki na. Yau, tambaya ta ita ce a nan shine, abin da nake son fahimta shine a nan, shin Alqur'ani ai magana Allah ce Alqur'ani, kana jina? Idan ina karatun Qur'ani, ai ni ne ke karantawa, ba Allah ba ne ke karantawa kenan. Abin da ke so fahimta kenan, Alqur'ani in dai mutum yana karanta Qur'ani kenan, ba Allah ba ne ke magana kenan, mutum ne yake kalaman, ba na Allah ba ne ba, na mutum ne kenan. Ka gane na?
Eh, furtawanka, lafuzanka, haka ne mana, lafuzanka.
Okay, amma kalaman ba na Allah ba ne kenan. Kalmar Qur'ani kenan ba ta Allah bace ba, taka ce kenan.
Wannan yana ɗaya daga cikin ƙadiyan da aka tattauna a malamai da magabata da suka gabata tsakanin Mu'tazila da sauransu, wanda ita ce ƙadiyar da kusan za a iya cewa ta yi sanadiyyar shigan Al'imamu Ahmad prison, ta yi sanadiyyar ma ana ganin kamar illar da ya jawo har Al'imamu Ahmad radiyallahu anhu kusan ya jawo sanadiyyar rayuwansa, abin da ya same shi. Lokacin malamai sun saba, shin alqur'anu makhluq am ghairu makhluq? To jumhurin malamai Ahlus Sunna suka tafi cewa alqur'an ghairu makhluq, Qur'ani ba halittaccen abu ba ne, amma saboda me? Zancen Allah ne, shi kuma zancen Allah sifatu zati ne, sifatu zati kuma ba za a ce mata halittacciyar abu ba. Amma abin da ake magana, lokacin da na ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan har wannan kalmomin da aka ji halittattu ne ko ba halittattu ba ne? Halittattu ne. Halittattu ne. Ba su ne kalmar da kake ji a bakina, ba su ne asalin zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. A'a, wani wasiɗa ne na isar maka da zancen Allah. Zancen Allah ma'ani ne, amma kalmar da na Qur'ani ba halitta ba ne, amma kalmar da ni na faɗa a bakina, kalmar da ni na faɗa a bakina ita kuma halitta ce. Ita kuma halitta ce. Don haka lokacin da na zo na ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ce ai kalma na ba halitta ba ne, wannan abun kawai abun Allah ne yake magana, shikenan ka mai da ni Allah kenan. Allah ya kiyaye, nas'alullah salama.
Amin. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji Afirka, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, wake magana?
Kuna magana da Mu'azu daga Lagos.
Bismillah, Mazu.
Ni ina ga da farko dai ina mika saƙon gaisuwa zuwa ga Sheki, da fatan yana lafiya.
Alhamdulillah.
Sannan maganan da ake, abin da ya bani mamaki a wannan kadiyar, abin da ya bani mamaki shine na ga wani bawan Allah, hotunansa suna ta yawo da bidiyon sa, yana cewa taken Najeriya ya fi masa daraja akan Salatul Fati, amma ban taɓa jin wanda ya fito ya masa rabi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda makirci, abin nan ya ɗaure mun kai. Sannan kuma sun ce maganar iyayen Annabi, sun ce ai nassi ne ya faɗa. To muka ce su kawo mana nassin da ya faɗi cewa salatin Ibrahim ya kowanne salati, kuma babu nassin. Su sun ce da
salati, gaskiya ne.
Mutanen na akwai zallan son zuciya cikin al'amarinsu. Yanzu wannan maganar salatul Fatiha, hatta waɗanda ba na tunanin za su magana a kai sun fito maganar manzan Allah kaza kaza kaza, amma a gefe guda kuma ga shi siyasa ta fi sallah, ban taɓa jin wani ya fito ya magana a kai ba. Wannan wani irin zalunci ne.
Oh ya Allah.
Wallahi wallahi mutanen nan azzalumai ne, wallahi azzalumai, zallan son zuciya. Ubangiji Allah ya shiryar da su idan masu shiryuwa ne.
Amin.
Kuma
Amin.
Amin. To, bari mu doki. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke magana? In da ka yi magana ka ji mu kan phone, kaka ji kan Facebook, domin shi yasa kake ji ma tun kake ji muryar mu. Ka ji mu kan phone. To bismillah. To bismillah. Bismillah. Ita tambayan ka.
Network ne a dan cracking, shi yasa.
Na bismillah.
Hello, na'am. Da fatan shehi yana ji na.
Ina jin ka, na'am, bismillah.
Na'am, ya ƙoƙari ya aiki.
Alhamdulillah.
Ya ce maganar da nake da shi shine nan kaman maganganu ne wayanda ƙwaya biyu zan ƙwaya uku insha Allah, game da issue da shi Abul Fatah ya game da issue Salatul Fati da kuma na Ibrahimiya, wanda yake fifita Salatul Fati a gurin shi sama da Salatul Ibrahimiyya. Ana ji na?
Eh, ana jin ka.
Na'am. Wanda shi kan shi Abul Fatahi, wanda suke ɗariƙa ɗaya ma gashi sun fito suna baranta kansu da wannan aƙida yake ƙoƙari ya jingina ma, ko kuma ya ƙoƙari ya ce kamar ita ce a afdal. Na farko akwai wannan, na ga na ci karo da bidiyon shi a cikin Facebook, Sharif Sani John Bulo, wanda kwata-kwata yana ƙoƙari ya farantar da wayannan aƙida ta Abul Fatahi da ƙoƙarin ya cusa ma al'umma cewa Salatul Fati ya Salatul Ibrahimiyya. Amma idan dai ba wani abu ba na ra'ayi, son cimma wani manufa mummuna, ta ya za ka haɗa salatin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da baki?
Da Allah kai
Umarni ya zo
da mu baya. Tsaya ka dakata, dakata da Allah.
Ne dakanta, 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 malam ya yi maka bayani. Malam yana min tambayan da yake yi.
Eh, na ji shi. Abinda nake so in tambaye shi, ita Salatul Fati ba salatin manzo Allah ba ne?
Ina tambayan ka.
Ita Salatul Fati ba salatin Annabi ba ne?
Ya sauka kai.
To bari kafin ka ɗauki wani, suna da mugun wauta da gidadanci. Salatul Fatihi manzan Allah ne ya koyar da ita. Kai kuma ka zo kana maganan kana inkarin abin da ya fito daga bakin Annabi dan ka tabbatar wai da abin da ya fito daga bakin Annabi. Wannan wani irin kwaɗa ne? Ga abu ya fito daga bakin Annabi, a lokaci ɗaya kana inkarin sa kuma wai dan ka tabbatar kuma da abin da ya fito daga bakin Annabi. Ka ce baka yadda da abin da ya fito daga bakin Annabi ba, kuma kana faɗa wai dan tabbatar da abin da ya fito daga bakin Annabi.
Ina kan line na, bismillah.
Wannan shine al-khuruju minan nari ila ramada'i.
Eh, muna jin ka. Ina kan line.
Ya yi haƙuri, ina magana, yana ji?
Yana ji, kana jin malaye?
Yana ji. Yanzu a Alhaji Afirka, da Allah duk wanda ya zo, da Allah zan tambaye shi. Ya haƙuri, yana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa, da Allah Alhaji Afirka tambaye min shi. Da Allah na yadda, misali a kaddara taslimi jadali, taslimi jadali, na yadda cewan Salatul Fatihi an fifita ta akan salatin da ta fito daga bakin Annabi. To da Allah tambaye shi, shi kuma wanda ya fifita sallar da ta zo a Alqur'ani da sallar da ta zo a hadisi akan siyasa, shi kuma me matsayinsa? Arnan ina ne shi? Arnan wani gari ne? Tambaye shi, Alhaji Afirka.
Ina zo, bari na doko shi, bari shi da kanshi ya ba da ansa.
Yawwa, in an ce ga Salatul Fati da ta fito, shi kuma wanda ya fifita sallar da ta zo Alqur'ani da hadisin Annabi, ya fifita ta akan siyasa, shi kuma arnan wani gari ne?
Ka ji tambayan malam, malam na maka tambaya. Ka ji tambayan da malam ya ma?
Tambaye shi, in ma baya ji na ni, kai tambaye shi.
Salamu alaikum. Eh, wai malam wai na jin ka sosai.
Yayi magana, Alhaji Afirka, ko baya jin sa ne?
Yi magana, muna jin ka.
To Alhaji Afirka, ina gan mun ɗauki mutum ɗaya ko biyu sai mu bar shi haka saboda
Domin line shi ne bai da kyau. Don line shi na sukewa.
Ayya Allah.
Wurin nan ne.
Amma Alhaji Afirka, ka san mene? Kafin ka ɗauki wani, sai ina ganin kaman problem ɗin nan daga layin ka ne ko daga layin mutane.
Eh, bari mu zo kowa mu gani ko mun same shi. Okay, kashi ya kuma. Kana jin mu?
Kalmomi masu kyau ko zuwa ga Manzon sallallahu alaihi wasallam, za a haɗa shi da salati da bakin Manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda sai da ya jira wahayi sannan ya faɗa ma al'umma, wanda sahabbai da maya ma suka yi, ya za su yi sai za su mai sallama, mai za su mai salati?
A'a, tsaya kafin ka je na Alhaji Afirka, yi mai tambayan da nace ka yi mai.
Okay. Malam, bari mu mai tambayan, bari tambaya, kai ka maimaita mini kuma so kuma kara tambayansa.
Na ce tambayar shi ne, idan an ce ga salatin da ta fito daga bakin Annabi, Salatul Fati, kai
Na'am.
Lillahi inna ilaihi raji'un. Ga salatin da ta fito daga bakin manzo Allah, kai musunta. Kace dan ka tabbatar da wata salati ita ma da ta fito daga bakin Annabi, sai na ce to me sauƙi, menene hukuncin wanda shi kuma ga sallar da ya zo a Qur'ani, sallar da ta zo a Qur'ani da hadisi, yayi musu ya ce siyasa ta fi sallah? Bari mu ji abin da zai bayar dan mu gane yana son Annabi da gaske ne.
Wannan magana dama haka ake, idan mutum na magana sai ka ɗauko mai wani topic wanda ba ma shi ba ne.
Mu yi magana akan wannan.
Ba ƙarya kake ba, guduwa za ka yi ba. Alhaji Afirka, kar ya gudu, sai ya tambaya me yasa aka ce siyasa ta fi sallah. Ba inda za shi.
Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da baki.
Shine nace ya za ka haɗa sallar da ta fi, ya za ka haɗa sallar da ta zo Alƙur'ani, ya za ka haɗa sallar da ta zo Alƙur'ani da siyasa? Da Allah saurara, Alai Afirka, ka tambaye shi, ni ba abokin magana na ba ne, tambaye shi da Allah ya ba da ansa.
Wai a tambaye ka, ka ba da ansa, wanda ya ce sallah.
Siyasa ta fi sallah.
Ya ce siyasa ta fi sallah.
Ba shi topic ɗin mu ba, ya an sami wanga tambaya ba shi topic.
A'a, na yi, Alhaji Afirka, na yi magana a gurin ko ban yi ba? Na yi Siyasa ta fi ba.
Kai magana. Kai magana Kai, kai magana kai.
To tunda na yi, sai ya ba da ansa. Ƙarya yake, ba inda zai je, sai ya ba da ansa, sai ya bayar. Kaga da yake ba wahabiye ne, ba annabi ba ne a zuciyarsa. Ga babban malamin sa ya ƙaryata ayoyi da sun fi 100, ya ƙaryata hadisan annabi sun fi 100, kaga amma ya gudu, yana guduwa wani guri. Dawo ka ba da ansa.
Ya su bari mu doki wani ya kiya. Salamu alaikum.
Ya kiya, ya ba da ansa.
Wa ke magana? Ya ke ya sauka. Wa ke magana?
To wannan Alhaji Afirka ya zamo mana na ƙarshe da Allah.
Okay, bari mu doko wani.
Kafin ka ɗauki wani, barin yi magana, Alhaji Afirka. Kar wani ya zo ya ce wai ba topic ɗinmu ba kenan, topic ɗinmu ne. Na lissafo, na yi magana siyasa ta fi sallah, na yi magana. In ka zo da Allah kai ma za ka ansa mana wannan zancen, tunda ka ga yawancin su jahilai ne. An yi karatu ɗaya, an ɗebo littafi an biya, amma ya ga mutum daƙiƙi ya zo, ya za ka yi ka haɗa wanda wahayi ya zo, ga abin da wahayin ya zo da sama da ayoyi 100, kuka ce siyasa ku tafi sallah a wajen ku? Sai kun ba da ansa tukunna.
Na wa ke magana?
Makiya annabi.
Magana da Muhammadu Sani daga jihar Nasarawa Akwanga, Najeriya.
Na bismillah, Muhammad Sani.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Amin.
Allah ya taimaki malam.
Amin.
Wato ni abin da zan ce akan wannan, wani lokaci ba wai mutanen nan suna yin abun da wai dan Allah ba ne. Dalili ko shine salatul fati salatin annabi ne.
Gaskiya ne.
Ko da ma a ce bai kai darajar salatin Ibrahim ba, ko da bai kai ba, tun da salatin na annabi ne. In aka ce ya fi, bai kamata ya kore ba. Duk na annabi ne. Duk abin da aka ce kuma na annabi ne, ko kankane ne aka ce ya fi babban, in dai na annabi ne, ko ka yi shiru ko ka sallama. In baka sallama ba, ka yi shiru. Nake ga wannan ya fi sauƙi. Ja'in Akwai dai manufa a kai.
Wannan ya fi, gaskiya ne.
Akwai manufa a kai sosai, saboda darajojin manzon Allah ake faɗa a cikin wannan salatan.
Na'am.
Sannan
Ina min ya hange. To malam, ina mini muna jin ka, kamar waya ya sauka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke magana?
Umaru ne ke magana daga nan Ivory Coast.
Bismillah, Umar.
Ina gaida shehi, ina mai fata alheri, kuma Allah ya sa a gama lafiya shirin.
Amin.
Amin, Malam Umar, amin.
Albarka bisa ga karatun da yake yi, muna fahimta. Wanda duk ke son gaskiya, wannan magana ta isa gaskiya.
Na'am.
Salatul Fatih, mu 'yan Tijaniya gare mu ta yi salatul Ibrahimiyya gare mu, ba wai dan Ibrahimiyya ta hito ga bakin manzon Allah ba. Shi wanda ya ce sallah da siyasa ta fi sallah, ya kamata shi bayani wanda yake yi shiru kanta.
Kwarai, gaskiya ne.
Amma da nake gani gudana in izala ba ku gano suna ba, akwai wata kadiya da ta faru, shi sa suka doke ma mutane hankali saboda kar a mai da kai, a mai da hankali bisa gare ta.
Gaskiya ne.
Suna Abul Fatahi shehi ke challenge su akan Allah yana zama a sama. Wannan magana sun gaza ba da amsa, an nasa malamin da ya ba da amsa kanta, shi sa suka ɗauko wannan kadiya ta salatul fati don su kauda mutane kai. Amma muna bisa kanta, mu zo to su muna bayani Allah yana zama sama, yana zama sama, kafin ai sama ina yake? Sun to su yi bayani.
Na'am. Malam, yana min kamar karin bayani shi zo yi.
Yawwa.
Eh, kan maganar.
Ba da haka kuma In suna buƙatar bibiyar karatu, abin da ba su gane ba cikin littafansu, maimakon su duka a faɗa musu karatu, sai su tsakaro Abul Fatahi, saboda mi? Ilimi shi hito su karu. Karuwa suke da duk karatun ga da Abul Fatahi ke yi, amma ta hanyar sunan su tsakaro shi, sai ilimi shi hito. To mu alhamdulillah mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya ba da lada, kuma Allah ya biya shi jihadin da shike. Mu muna fahimta.
Amin, Malam Umar, mun gode.
Wa alaikum salam. Malam, kamin ne mu dasa aya, wani ya tambaya wai an yayi Salatul Fati cikin sallah.
Dala Alhaji Afirka, dala a.
Na'am. Malam, kana ji, wani ya turo wannan tambaya.
Eh, me ce? Eh.
Wai an yayi Salatul Fati cikin sallah. Bari mu bar shi da kanshi tambaya.
An yayi me?
Please.
Na'am, salamu alaikum, Alhaji Afrika.
Wa alaikum salam.
Sosai.
Bismillah. Malam, wai an yayi Salatul Fati.
Kwarai ma, ai na yi karatu. Na yi karatu, na yi karatu.
Eh, wai an yayi Salatul Fati cikin sallah.
To, na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, ina mini line sa in shigo, she mu duba yadda za mu yi mu dasa aya kan shirinmu a yau. To, kuna sauraron mu ne kan Africa TV, kan Facebook, kan Alhaji Africa, da kuma kan YouTube, da kuma kan
Alhaji Afirka, in ka ɗauki mutum ɗaya sai mu bar shi haka.
Eh, da na so ma ka dasa aya saboda na san wurin.
Yawwa, saboda network ɗin ya ƙi.
Karfe 6 nan kenan, wurin ku ƙarfe nawa ma kenan? Wurin ku ƙarfe 11 kenan sa mun jima. Da na roke ka ya so in ji ƙarshen bayanin da za ka yi kan
Abin da ya faɗa ƙwarai, na yi karatu shekaran jiya, malamai sun yi saɓani, suka ce me alƙadar muttafaq na ayi salati a cikin sallah. Suka ce idan mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi salati a cikin sallah. Ko ya ce Allahumma sallallahu ala Muhammad, ko Allahumma salli ala nabi, ko Allahumma salli ala rasulillah, muhalli shahid dai ya faɗi wannan, yayi salati a cikin sallah. To ashe kaga ba salatul Ibrahimiyya ne suke maganan wajibcin ta a cikin sallah ba, wajibcin yin salati. Amma kowane salati da yake na manzon Allah ne, in kai shi a cikin sallah ba laifi insha Allah tabaraka ta'ala. In kai da Ibrahimiyya sallar ka tayi, in kai da Salatul Fati sallar ka tayi, in kai da wani salati ba Ibrahimiyya ba, ba Salatul Fati ba, matakar salatin manzon Allah ne, sallan ka tayi, ba wani iskali akai insha Allah. Wannan shine. Kuma abin da mu muke faɗa, muke magana abu ɗaya ne, ba damuwa muka yi wai da ka ce wai kai sai kai Salatul Fati ba, kar ka yi in ka ga dama, amma baka isa ba, ko kai ne waye, duk tsawon gemun ka, baka isa kuma ka takura muka ce sai mun yi abin da kai kake ganin sa addini ba, saboda kai ba ma kallon ka mun.
Na'am, kamar muna samu.
Ta yaya muke kallon ka zero? Baka isa ka zo kana kafirta iyayen annabi ba, wai kana ce mana kuma wai kalman da ta fito daga bakin annabi. Baka isa ka ce mana kana ganin siyasa ta fi sallah ba, sannan kuma a lokaci ɗaya kana ce mana wai salatin da ta fito daga bakin annabi. Kokari muke ka musulunta tukunna na farko, ka gane hatsarin da kake ciki. Wannan shine maganar da ake. To daga ƙarshe abin da nake son in dasa aya, menene salatul Ibrahimiyya? Duk wanda ya salatul Ibrahim
Kamar to muna samun mushkila daga ƙasar Najeriya wurin abin.
Salamu alaikum. Yawa, ana jina, Alhaji Afirka?
Muna jin ka, bismillah.
Idan mutum ya yi salati da salatul Ibrahimiyya, salatinsa ta yi. In yayi da Salatul Fati.
Na muna ji, malam.
Yawwa, idan mutum yayi da salatul Ibrahimiyya, salatinsa ta yi. In yayi da Salatul Fati, salatinsa ta yi. Kuma kowanne kai a cikin sallah, sallar ka ta yi, ko salatul Ibrahimiyya ko Salatul Fati, duk wanda kai a cikin sallah, sallar ka ta yi. Wannan ba wani damuwa a kai insha Allah tabaraka ta'ala. Wanda yake ganin salatul Ibrahimiyya ita ce tafi mai dukkan salatai, ba ma mai inkari alal rabi wasi'a, kamar yadda bai isa ba kowaye shi yayi mana inkarin cewa muna kallon afdaliyan Salatul Fati akan dukkan salatai. Wannan babu ba, malaman musulunci sun tabbatar da haka. Wannan shine maganan da yake akwai. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Kuma wanda ya zo zai yi magana salatul Ibrahimiyya, ka fara magana akan cewan siyasa ta fi sallah, domin sallah gaba take da salati.
Haka nan.
Na'am, har wa yau dai muna samun mushkila wurin wayan shi daga ƙasar Najeriya. Na'am. Muna jin ka, malam.
Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, network ɗin ba kyau wallahi.
Eh, muna jin ka, malam. Eh, wurin kan nan ne, internet wurin kan nan ne, muna jin ka, malam.
Yawwa, eh, yawwa, kaga sallah gaba take da salati. To kai kana da abin da yafi sallah. A kaddara ma ni na ce ina da salatin da tafi salatul Ibrahimiyya, sunanta dai salati, amma siyasa ba kayan banza, kayan wofi. In na ga dama har na mutu ba zan ƙara yin ta, zan yi ta a rayuwa na ba, bani da wani matsala.
Na'am.
Sannan ka fara yadda da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka fara yadda da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan in ka yadda da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yan aljanna ne, sannan ya zo ka yi magana kalmar da ta fito daga bakin annabi. Wannan shine maganar da muke yi. Amma wanda ya salatul fati salati ne na manzon Allah daga bakin annabi, wanda ya salatul Ibrahimiya salati ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace.
Amin. Amin.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, na kuma roke mu nemi lokaci ba mu zo mu yi batun ainihin tarikatun abin ga Tijjaniya.
Gaba ɗaya, wannan yayi daidai, insha Allah za mu samu lokaci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zo mu zo yadda aka ka samu tarikatul Tijjaniya da irin yadda lamari da kuma ai muna bayani sosai so mutane su samu sosai da yake.
Sosai, to wannan ba komai, muna roƙo Allah, Allah ya ara mana numfashi da lokaci insha
Allah. Samu mu roki addu'a wurin ka bayan haka da shi mu dasa aya.
To, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin lil fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
To mun gode ƙwarai, mun gode. Kun ji Sheikh Saidi Abul Fatah Sani Tijjani, muka ji shi daga ƙasar Najeriya, ya zo muna bayani kan batun Salatul Fati. Mun nemi lokaci kuma ko mu zo mu tattauna kan batun tarikatu Tijjaniya in Allah ya kai mu. Shi yasa ina gode ma duk wanda suka zo suka saurare, wanda suka yi tambaya, kuma muna gode ma ku duka. A yi ƙoƙari a dinga share, ya so ya je nisa, ya so a ji tattaunawa da muka yi. Insha Allah, nan na faɗi, in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu tattauna a kai. Shi sa mun aika wasiƙa so kowa ya san lokacin da za mu zo mu yi program. Kar ku manta, ni ne naku Alhaji Africa na gabatar muku da wannan shiri daga nan Columbus, Ohio, ƙasar Amurka, na kawo muku wannan shiri. Kun saurare mu kan shafin mu kan Facebook kan Alhaji Africa da kuma Africa TV, da kuma kan YouTube kun sami mu kan Africa TV, kan TikTok kun sami mu wurin Alhaji Africa. To, shi daga madadin wayanda suka taimake ni muka shishirya wannan shiri da kuma Sheikh Abul Fatah Sani Attijani, ni ne naku Alhaji Africa na ce ku huta lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku huta lafiya.